Abin da ya kawo ni nan Barkete shine, ni sunana Rita Sunday, na aure shi mameci Sunday Mai Anguwa, shi dagaci ne mai sarauta. Bayan da na aure shi, sai dan lokaci kaɗan sai ya yi zazzabi har ya kai shi ga rasuwa. So bayan da ya rasu, muna nan bayan shekara ɗaya da yake rasu, sai yanwan shi, yayin shi da kannen shi duka sun yi kokari su tara ni da ita kishiyana, domin yaranta guda shida, namiji guda ɗaya, nawa guda biyu, nawa ne kanana a cikinsu duka. Da yayin shi suka yi kokari su haɗa mu mu zauna tare su san yadda za su yi da dukiyan shi. Aka yi kira har sau uku, aka sa zama a gidan yayan. Ita da yaranta su gagara zuwa, sai dai ni kaɗai nake ta zuwa. Muyi muyi ta zo ta gagara zuwa. Sai yanwan suka ce, to, ke da yaranki kanana ki tashi ki nema ma yaranki haki, domin su ne suna makaranta, domin ita yaranta duka sun riga sun gama makaranta. Muna nan ba ta saurare iyayen gidan ba. Sai na tashi na je Legal Aid. Na je na complain masu a Legal Aid cewa ga matsalan da nake da shi. Sai aka kira su a Legal Aid Council. Da suka tashi zuwa, sai suka zo da wani mutum cewa shi ne lauyan mameci, wanda ni kan ban san da shi ba. Bayan da suka zo suka yi wani zaman da shi, sai aka ce, kai ka san cewa, su Legal Aid suka tambaye shi, kai ne mameci, kai ne lauyan mameci? Sai ya ce eh. Suka tambaye yaran, kun tabbata? Sai su ma suka ce eh. Sai aka tambaye shi, amma ka san da ni? Sai ya ce a'a, wai ya taba gaya mishi ya aure, amma shi bai san da ni ba. Amma kuma ka ce kai ne lauyan shi? Ya ce eh. Sai aka ce to, gashi kuma mun ji kun fara sayar da wuri, ya aka yi? Sai suka ce eh, ai su suke sayar da wurin, suna aika a kai mun nawa kuɗi domin in tarbayar da nawa yaran. Sai aka tambaye su, nawa kuka tura mini? Sai suka ce ai sun tura mun 200,000, 200,000. Eh, sai na ce a'a, ni ba ban gani ba, kuma ban san kai a matsayin kai lauyan shi ba. Sai a ce wai a'a, shi lawyer na. Sai aka ce to shi ke nan, ba komai. Aka ce to, aka yi mana magana, aka karfafa mu yadda za mu bar komai, domin shi mamacin ma da ya tara ina yake. Aka ba mu warning. Sai aka ce to, mun tafi a je a kawo sauran takardun, kuma shi lauyan ya kara dawo da su, kuma ku dawo da wannan matan da kuka ce kun bata 200,000 ta bani, ku kawo ta. So da suka tafi, aka ba su sati 2. Sati 2 ya kare ba gansu ba, aka kara musu grace na sati 2, ya zama wata 1. Har tsawon wannan wata 1 ba gansu ba. Sai aka tashi aka neme su, aka kira su, suka ki zuwa. Aka kira shi wannan da ya zo shi lauyan mameci ne. Sai bude bakin shi ya shi gaskiya wannan yara ba su da gaskiya, shi fa ba zai zama lauyan su ba. Ya riga ya sauka abin shi. A yi abin da za a iya yi, shi ba ruwan shi. Sai aka ce to, an dinga sa ido ana ta kiransu su zo, su zo Legal Aid Council, sun ki su zuwa. Zuwa nan sau ɗayan da suka yi shi kenan. Bayan haka sai Legal Aid Council din suka ce to, da yake sun gagara zuwa ka, abin da za su yi, za su koma da case din a kotu, a summary court a Kaduna. Da suka koma da case a kotu, muna cikin tafiya kullum kenan muna tafiya kotu. That was 2000, shekara 2008. Ya mutu 2016.
Ok, shekara ta 2018.
Ehe, shine muka je kotu. Da muka je kotu, muna cikin tafiya kotu kenan. Sai bayan da muka yi shekara 4, that's 2001. Sai a kotu sai suka ce
2001 kuma shekara ta 2021 ko kuma shekara ta
Ya mutu 2016, sai 2018 muka je kotu. So bayan 2021.
Na'am.
2021 sai
To ki gyara, shekara ta 2021.
Shekara 2021.
Na'am.
Sai aka ce to mun je mu yi sulhu a gida. Bayan da muka riga mun dan shekaru a kotu. Sai aka ce to ina za a je? Sai shi yayan mamacin ya ce a gidan shi za a je a yi zama. Bayan da muka je wannan zaman, sai yaranta suka zo da ni, muka je mun yi wannan zaman. Da zuwansu sai suka tambaya ina sauran takardu, domin da ya mutu akwai waɗansu documents a hannun yanwan, akwai waɗansu kuma a hannun yaran, akwai waɗansu da a cikin moton shi. So bayan da su rasu sai yaran sun samu opportunity suka kwashe. Sai an zama, sai aka ce to za a fara rabuwan. Bayan da an riga yi addu'a an yi komai, sai an fara rabuwan.
Sai yaran, sai yayan ya ce wai to shi zai fara da gida, domin kafin kanin shi ya rasu ya ce mishi shi ya riga ya raba gida, inda nike inda zan zauna da yarana, inda ita ma take shine za ta zauna da yaranta, domin gida din duka 3 bedroom flat ne da waɗansu gine-gine kananu a cikin gidan, kowa yana da shi haka. Kuma muna da nisa sosai, ba mu yi kusa da juna ba. Ni ne a gidan sarauta inda yake sarauta, kuma a wurin aka bisne shi. Sai yaran sun ce ba su son komai a cikin gadon shi idan ba wannan gidan da ni nike ba. Sai na ce to ba komai, ba komai, idan kuwa za ku nema man inda zan saukan zauna da yara na, ku dawo ku mallake wannan gidan, you are welcome to me. Sai suka ci, sai yayan sai ci ya buga hannu a kasa ya ce after baya, sai bayan rasuwan shi ne shine su za su koma wannan gidan, domin yayan shi ya riga ya gaya mishi cewa ko yana nan ko baya nan, wannan gidan ya riga ya raba, domin da yana gina mata wani.
Jawabin da marigayi kenan ya ba ma yayan nasa?
Eh.
Me sunan yayan nasa?
Baba Yaro.
Baba Yaro.
Eh, Baba Yaro wanda muka zo tare kwanakin baya. Sai aka ce to a wurin ba su yarda ma su saurare kowa ba, suka fara hananiya, don me za ce ba za su gada wannan gida ba? Ai a wurin ne aka sa babansu, saboda haka ai ni ba yaren su ba, dole ne in fita wannan gidan, su ne suka zama yare ɗaya da mameci, su zauna wannan gidan. Moreover ma a karɓa yara a kore ni in tafi, cewa ni ba yaren su ba, a karɓa yara a kore ni in tafi. Sai yayin suka ce ba zai taba faru ba, ba su suka yi mishi aure ba, so su ba za su taba raba wurin ba. An fara hananiya kamar ma za su duke ni, sun yi fada sosai. Sai su babanin suka ce in tafi. Na yi gudu ne ma saboda raina, na tafi. A wurin ne ana cikin hanyanyan kenan, sai yaro din ya soka ya tara takardu da dama aka ajiye a kasa za a fara rabon. Sai yaron ya tara takardun ya kwashe ya gudu da shi. So sauran iyayen ne da mu matan muna wannan magana, yaro ya riga ya gudu ya tafi da su documents din duka. Sai suka ce to da yake zaman ya
Takardu ya tafi da su?
Documents su Filaye, takardun filaye da gidaje.
Takardun gida? Da gidaje.
Dukiyokin da yake da shi.
Har da inda kike zama?
A inda nake zama da babu takardan shi, domin su ne founder na wannan wuri. So tun daga farkon da ya mutu din, an zo bincike kowane gida, sai aka ce wannan gidan bayi da takarda, sai dai wanda su suke akwai takarda, domin shi ne dagaci na wannan angon.
Kuma su suka fara kafa gurin?
Eh, su suka kafa wannan wuri din. So wannan gidan bayi da takarda. Sai aka ce to da yake zaman ya zama haka, ai dama aka kira su na farko su yi zama a yi sulhu, suka ki, shi yasa suka ce in je neman hakina. Da yake kotu suka ce mu dawo mu yi zama, kuma suka gagara, mun kara koma kotu. So da muka kara koma kotu, muna nan cikin tafiya kotu, muna nan sai mun ji dai suna ta sayar da kaya. Kullum idan na ji an sayar da kaya, zan kira ita lawyer na in gaya mata, in mun je kotu za ta ce ma kotu cewa yaran nan fa suna sayar da kaya, a hana su, ba za su bari ba. Kullum dai kawai sai mu ji sun sayar da kaza, sun sayar da kaza. Kuma ni cikin sayarwa ba da sani na ba, kuma ba su bani komi a wannan tsawon shekaru. Da case ya zo ya kare a kotu, sai judgment ya fita. A cikin judgment din aka rubuta cewa wai shari'a ya kare in the favor of the plaintiff. Haka suka rubuta shi a cikin judgment. Wai amma Ma?
Ma'ana? Ma'ana?
Ma'ana shine shari'a ya kare, ni na winning case.
Kuma a ɗau miki haƙƙinki.
Eh, a bi man hakina, kuma za a raba kayayyaki din according to Gwari traditional. Wai za a raba ma yara kayayyaki din duka.
Yadda al'adan Gwari ta kasance kenan, ta ƙayyada.
Yadda al'adan Gwari take Haka za a raba a kotu, haka judgment ya fita. Sai aka ce to da yake ya zama haka, sai na karɓa judgment din daga kotu, mun dawo gida. Da na dawo gida sai na kira yayin in-laws na din duka. Da muka zauna sai suka kira wanda suna koye, domin idan ya siya filayen ma sai ya ba da jingina ya sa ido ma wani, ka dinga duba man wani wuri. Sai aka kira su dukansu suka zo suka zauna, aka kara kiranta da yaranta ta zo fa, da yake case ya kare a kotu kuma aka ce a raba, ya kare 2 ga watan 5 2024, last year shine case ɗin ya kare.
Shekara ta 2024.
Eh, kuma suka ba da wata 2, 2 ga watan 7 a gama raba komai. Sai muka dawo aka yi wannan zaman, sun ki su zo, an yi an yi suka ki su zo. Sai yayin kowa ya biya tafi abin shi. Da kowa ya tafi, ina nan na zama har wata 2 nan ya kare. Sai na gaya ma lawyer na, na ce to ga abin da ya faru fa. Ta ce to mun kara koma kotu. Na ce mata gaskiya ni na riga na yi wahalu a kotu, barin kara koma ba. Da yake judgment ya riga ya fita cewa a raba komai according to darikan wannan yaren, bari ya zama to cewa mun gan abin da iyayen za su yi. An yi, an yi, iyayen sun cika ce gaskiya ba za su kara sa baki ba domin yaran sun riga sun gagare su. Ni dai duk inda zan yi, na rasa inda ma kuma zan je. Na je legal aid, buƙata bai biya ba. Iyaye a gida, buƙata bai biya ba. Ga kotu kuma, buƙata bai biya ba. Sai na samu makwabtana, shi Akila Berde, shi ne sarkin samari na wannan angon duka, da shi Andrew Dillale. Na same su, sai na bayyana musu, na ce, "Kun san al'amuran da nake ciki?" Suka ce min, "Eh, na sani," sun sani. Sai na ce, "To, gashi case fa ya kare, kuma ga judgment a hannuna, ga iyayen sun yi ƙoƙari su kawo yaran nan a yi kome cikin sulhu, yaran nan sun ki. To ni ban san matakin da zan ɗauka ba." Suka ce, "To me kike so?" Na ce, da yake mai martaba shi yana nan on throne yanzu, ina son ku taimake ni mun je tare, in je yi kuka a wurin shi, ya dube ni da wannan takardan, ya san abin da za a yi, saboda ina wahala da yara. Su ma sun gan yadda ina wahala da yara. Wani zubi ma idan kore yara makaranta, su makwabta na ne, su ne sukan je su kira makarantan, su kira su kokwa su je makarantan su taimaka. So da na faɗi musu haka, sai suka ce to in ba su kwana 3. Bayan kwana 3 sai suka zo suka ce min to in yi shiri, jibi za mu je mu sami mai martaba. Sai na ce to shi kenan. Da na yi shiri sai muka je muka same shi, sai muka bayyana mishi komai abin da ke ciki, gashi gashi gashi, kuma gashi an gagara. Sai ya ce to ya ji damuwanmu, amma bari shi zai kira su ranar kaza, sai mu ma mu zo. Da ya kira su sai suka amsa kiran shi, sai suka zo. Sai ya yi mana bayani, ya sauta mana sosai cewa wannan abin da muke, wannan mamaci inda yake ba zai samu salama ba, bai kyautu ana yin haka ba. Muka amince da kuskurenmu. Sai ya ce to ranar kaza zai sa rana da zai raba wannan kaya. Mun yarda cewa ya shiga cikin tsakanin raba wannan kaya? Sai muka ce eh, mun yarda. Da yake a cikin judgment ne ma aka ce a yanda yaren su yake shine za a raba. Sai muka ce eh, mun yarda. So ranar da ya kai da za a raba, suka zo, kowa yana nan a cikin fadan shi da fadawan shi da ni da yaran da maman da mutane da dama. Amma yan mijina sun ce sun gaji, ba wanda ya kasance a ranar, wai duk abin da za a iya yi a yi. Sai ya ce to shi abin da ya sani a cikin yarensu ba a bar ma yar mace gida inda aka bisne mamaci. Ya fara da gida, ya ce kewar gida, ke da yaranki ki zauna gidanki, amma ke amarya abin da za mu yi, inda aka bisne shi, inda aka bisne ki shi, za mu raba wannan gidan. Gefen da aka bisne shi za ba ma yaro namiji, amma gefen da ke kike za ki zauna. Sai na ce babu damuwa. Na ce babu damuwa. Wai kin yarda? Na ce eh. Sai aka zo aka ce to akwai fili da shi da mamaci din ya siya a wurin church, Assembly of God Church. Akwai bashi da ya kamata shi mamacin ya biya church din, kuɗi din 650,000.
650.
Eh, sai ya tambaye su ya ce to amma waɗannan kuɗi an riga an biya ko ba biya ba? Sai suka ce wai sun biya 10,000, sauran dubu
640.
Ehe, 40. Sai ya ce wai abin da kuka biya a cikin kuɗin kenan? Sai suka ce, sai ya sunkuya da kai kamar ya yi hawaye ne, ni ban sani ba. Sai ya tashi ya daga kai haka, sai ya ce to wai to ina kayayyaki din? Sai aka tambaye su, suka ce su ba su da list na kayakin. Amma moreover tun daga kotu aka ce ina list na kayayyaki din? Sai na kawo list na kayakin. Samun wannan list na kayakin shine da suka kwashe kayayyaki din a gidan yayan suka gudu. Shine yayan suka zauna suka ce to gwama fa mu rubuta wannan kayayyaki kafin yaran nan su zo su ce ba su san da waɗannan kayayyaki ba. Da ni da yanwan aka rubuta kayayyaki da duk abubuwan da yake da shi. Ni ma na san wuraren duka, direban shi ya san wurare din duka, ba inda ya ɓoye, ya faɗa wuraren da yake da shi duka. So da a kotu aka ce a kawo kayayyaki din a gani, sai aka kawo kayayyaki din. A lokacin sai shi mai martaban ya ce to ina kayayyaki din? Su suka ce wai ba su da list na kayayyaki. Sai aka tambaye ni, sai na ce eh, ni ina da shi. Sai na cire na bashi. Da buɗe bakin shi da yake ya riga ya raba gida kuma ya sauta masu akan da ba su biya wancan kuɗi ba. Sai ya ce to abin da za a yi yanzu, ya tambaya wannan kaya su ce babu, ya tambaya wannan ya su ce babu. Sai ya tambaye su to yawanci kayayyakin da ya rage a cikin wannan wuri din, ban samani ko kayan ya kai biyar ba, wanda ya rage su riga sun batas da shi duka, amma ni ba tare da sani ba. Sai ya tambaye su shin Wannan kayayyakin da kun bata da shi, kun taɓa siya bread na 200 kun zo kun ba ma kannenku a wurin wani matan? Sai suka ce a'a. Sai ya ce to.
Kamar ya kayan sun bata?
Wai suna ta sar da shi.
Wato suna ta sai da kayayyakin?
Eh, suna ta sassar da kayayyakin, suna ta sassar da kayayyakin. Sai ya
Suwa da suwa suka yi ta sai da kayayyakin nan?
Biyaya da kannenta da har ita maman, su ne suke ta sar da kayayyaki din.
Na'am.
Sai ya tambaye su, to amma kun taba zo kun ba ma matan nan wani abu da yaranta ko bread na 200? Suka ce a'a, ba su taba kawo min komai ba. Sai ya ce to, Allah dai ya kiyaye na gaba. Sai ya sunkuya da kai. Sai ya ce to madam, kin ji abin da ya faru? Sai na ce eh, na ji. Ya ce to shi yanzu ma ya rasa me zai fara yi. Sai ya ce to abin da yake ciki dan kalilan wanda ya rage. Sai ya tambaye ni, ya ce to zan yi haƙuri da abin da zai faru, dama haka rayuwa take. Sai na ce ba komai, ni dai kawai ina neman zaman lafiya ne, ina wahala da wannan yara, ina son a taimaka don kuɗi makarantar yaran damuwa ne ma a wurina. Ba time da za a zumi makaranta da yaran nan ba za kore su a gida ba. Duk sa'an da an buɗe makaranta ana kore yara na makaranta, abinci ma wani lokaci yakan zama mana da wahala. Wani abin ya yi so shekara 9 kenan da rasuwan shi. Sai ya ce to wa akwai shaguna da wannan church din da suka ki su balance church din. Sai ya ce to abin da zai ɗauka wannan shaguna din ya ba ma wannan yaran guda biyu kanana, saboda maman ta riƙa karɓa kuɗin haya tana biya ma yaran kuɗi makaranta. Haba, kamar da ma ya riga ya faɗa tuntuni, suka tashi siye suka fara holo. Su fa ba su taɓa yarda ba, don me zai zo ya favor, zai zo ya yi rabuwan, ni ne in fi samu. Eh, ya yi son kai, don me zai yi haka? Su ba su yarda ba. Sai shi ya buga hannun shi a kasa ya ce ko kun hau sama kun sauka, dole ne in ba ma matan nan wuri, saboda me kun cuce ta ya yawa, shekara 9 ba ku taba bata komai ba, saboda haka ko kuka yaya dole ne in bata wannan wuri. Wanda ya fara rabuwan kenan. Sai akwai wani fili yana wani wuri, wannan din guda huɗu. Sai ya ce to a ji a sayar da wannan fili guda huɗu din, a raba, a sayar da, a bani guda ɗaya, a ba ma ita kishiya na ɗaya, so guda biyu din a sayar a zama biyan buƙata yanzu dai. Kuma a jihar akwai wani filin da yake da shi a wani wuri. Ya ce to dama shi mai ci ya so ya fara sayar da shi, amma Allah bai yarda mashi ya sayar ba. Ya ce to a je a nema wanda da yake so ya siya wannan, a yi ƙoƙari a je a biya wancan kuɗi da ya kamata shi mai ci ya ba da shi. Sai muka ce to, ya ce to abin da zai iya fara rabawa yanzu, saura din za a bi a hankali. A'a, amma a rana din sun tafi da bakin ciki, ba su yarda ba, suna ta holo, suna ta zage-zage, ba abin da ba su faɗa ba kafin su bar wuri din.
Kuma a gaban sarki?
Eh, da fadawan shi ma duka kowa yana nan. So da bayan kwana 2, dama tun da muka fara zuwa, sai suka ce wai ai ba ni ne na winning case ba, wai ai su ne suka winning case. So daga baya sai ya biya kira ni, ya ce to madam, ki zo ki kawo mani judgment na kin gani, wai domin yaran nan suna claiming. Na ce eh, na ji tun ranar da muka zo ta farko suka ce.
Wato hukuncin nan da aka yi a kotu.
Ba su yarda ba, wai su ne sun winning case, saboda don me za a bani? Eh, su suka winning case. Sai ya ce to ki kawo mani judgment na kin gani. Dama ranar farkon da ya yi rabuwa din, sai ya yi rubutu, ya ce wannan rubutu ya rubuta ne saboda ya zama shaida, zai ba ma kowa ya san cewa ya yi rabuwa. Sai ya ce to in kawo judgment na ya gani. Sai da ya karɓa judgment na, sai ya ba ma lawyer shi, wai lawyer shi ya duba mashi why ne ya winning wannan case, me ne wannan case tana faɗi. So bayan da ya duba ya duba, sai ya ce min wai ah, wai to shi ya rasa, gashi aka ce a raba ma yara komai, me yasa waɗannan suna ce su ne su winning case? Na ce ban sani ba. Sai ya ce to mun in yi haƙuri, abin da zai yi, wannan rubutun da ya yi shi rana ɗin nan, zai haɗa shi da judgment na, ya koma da shi a kotu, ya bayyana ma kotu cewa ai ga yadda kuka ce a yi wannan rabuwa, amma ga shi ya iyakaci ƙoƙarin shi, yaran nan sun gagara. Sai ya karɓa judgment na. A ran 8 ga watan, ran 3 ga watan 8 wancan shekara shine ya yi rabuwan. Ran 3 ga watan 8 shine ya yi wannan rabuwan. So muka zo watan 9 ya ƙare, watan 10 ya ƙare, a watan 11 sai na ji kuma wai sun je sun doka wani gida sun kara sar, bayan da ake cikin rabuwa. Wannan gidan yana gefe ne, sai suka je sun doka sun sar kuma. Sai na kara koma da a wurin shi na kuka, na ce to ni ban san ya zan yi da wani abun ba, ga yara suna zama a gida, gashi kuma na ji sun kara ɗauka wani wuri sun sayar. Ya ce a'a. Sai ya ce to kadan damu, Abin da zai yi, bari wancan takarda ya fito daga kotu ya a bani domin mu samu mallakan can. Muna nan, muna nan, har mun shiga Disamba, mun shiga January, ba abin da ya faru. Sai na je na same shi, na ce, "To, wannan wurin yaya ne za mu yi?" Ya ce, "Madam, karki damu, na siya kan bakana, ko suka yi yaya dole ne a baki wannan wurin saboda yaran nan ki yi musu makaranta." Sai na ce, "To, na gode."
Allah, me sunan wannan sarkin?
Ishaku Yari.
Mai girma Ishaku Yaro.
Yes.
Da Allah ku tafa mishi.
Yari.
Na'am.
Sai ya ce to kadan damu, ya san abin da zai yi in takarda ya fito daga kotu. To har mun shiga watan 2, mun shiga watan 3, in na je kafin hakan nan na gan damuwan su yi min yawa. Sai na je na samu secretary na shi, na ce, "To, ni wannan kai takardan kotu ban gane ba, yaya ne abin zai zama haka?" Sai suka ce min yi haƙuri, dama abu ya shiga kotu, eh, sai a hankali. Na ce, "Kai, kada wannan kotun dai ta zama karɓa takardar da tsohon shekarun da na riga na yi." Suka ce a bare kai haka ba. Sai ya je ya faɗa ma shi mai girman, sai ya ce wai to, wai ai ma wai a zuwa gaya min wai yarinyar ta kara dawo ta ce mishi wannan rabon da ya yi fa har yanzu suna kan bugansu, ba za su yarda su ba da wannan wurin ba.
Wacce daga cikinsu?
Ita biyayan ta kara koma ta ce mishi wannan rabon da ya yi, sai dai abin da ita take faɗi ya yi shine, da yake yaran guda takwas ne, nawa guda biyu, na mamanta guda shida, namiji guda ɗaya, shine a raba shaguna ɗin ɗaya ɗaya, sauran wanda ya rage a ɗauka ba ma mamanta, domin shaguna ɗin na gan kamar guda tara ne, wai a ɗauka ba ma mamanta, amma dai in ni ne ba za taɓa bani ba, za taɓa ba ma yara na wannan wurin ba. Sai na ce a'a, to yanzu rabuwan ya zama yaya ne? Ya ce man kadan damu, ba zai taɓa bin nasu ba. Na ce to shikenan. Muna nan, muna nan, takarda bai fita daga kotu ba. Kullum in na je ba na same shi, kullum na je ba na same shi. Gashi kuma ya riga ya karɓa judgment na, amma kullum sai duka ce min kadan damu, in yi haƙuri. Sai na ce to shikenan. Na gan abin ya yawa, na rasa me zan yi, damuwa ta min yawa, ba ma abin da nake iya yanzu. Da nake sayar da shago ne, kaya a cikin shagon ba da dama ba, amma a ƙarshe har na ma kulle shago. Sai dai kawai yan kwastomomi na da ba su gani ba kwana 2 sai su ce me ya faru, zan ce masu ba na iya kuma, sai dai su kira ni su bani kaya a bashi, idan na sar sai in mar masu, ko da mineral ne ko bread ne a bashi nake karɓa. To na gan damuwan yayi min yawa, na rasa inda zan sa kafa, damuwan kuma sai karuwa. Allah ne dai kawai yake aje mu, na rasa me zai sha sa. Na ce kai, to ina jin wannan program na Brekete, kuma kullum sai riƙa ji cewa idan kana da case a kotu ka bari sai ka gama kafin ka zo. To ni case bai kare a kotu ba, amma gashi kuma case ya zo ya kare a kotu har tsawon shekara 1 an ki a raba. Na ce kai, wani abun gaskiya gwama in tashi in yi gaba. Shi yasa na tashi na kawo kukana a nan Brekete Family. Ana na ba da gaskiya cewa yadda Allah yana using mai girma yana share ma gwabraye da marayu, nawa ba zai zama daban ba. Allah ya da zai amfani da shi ya share min hawaye, ya karɓa abin da ya zama hakkin yarana. Na yi tunani na ce ba zan zo nan in bata sunan sarkin nan ba, domin shi mutumi ne da mutane sun san da shi, mai martaba ne. Illa ta kaina akwai ranar da na kai kuka, shi ya biya ma yara na ma kuɗin makaranta da na je wurin shi a rana.
Da Allah ku tafa mishi.
Ya biya ma yara na kuɗin makaranta. Ya ce mene kuma, na ce ba mu da abinci. Ya ce karin damu, ya kara tura mu abinci. So
Samira, da Allah ku taimake ta. Kai, Allah shi kyauta. Allah shi kyauta. Mama, ki yi haƙuri. In Allah ya yarda, Allah zai bi miki haƙƙinki. Sannu.
So na cewa mai Allah na gode da ya bani zarafi har wannan tsohon shekara. Na fuskanta wannan challenges, amma Ubangiji ya aje ni da rai. Wani rana zo na yi kuka ce to da ce Allah ya ɗauke raina da maimaici ne, da yara nan za su yi tafiya titi.
Ai subhanallah. Ya haƙuri. Mama, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Komai na duniyan nan mai ƙarewa ne. Ina baba yake yau? Ta masu kallon mu da sauraron mu, kun ji wannan labarin. Akwai wasu tambayoyin da nake so ne miki ne, amma yadda na ga kike yanzu Ina so dan Allah ki kwantar da hankalinki kafin ne miki wa'innan tambayoyin, domin mutane su sake fahimta wannan korafin da kika kawo. Da farko ina so ki gaya mana menene sunan mai gidanki, kuma a wani jaha yake shugabancinsa na sarauta, ko kuma wace unguwa?
Shi sunan shi Dagaci Mai Anguwa, Dagaci Yaro Mai Anguwa. Yana sarauta a Kaduna, a Gbagi Villa. A wuri ne shi a Gbagi Villa nan shi ne dagaci na wannan anguwan.
Gbagi Villa?
Eh, a Kaduna.
Wace Karamar hukuma?
Chikun Local Government.
Chikun Local Government.
Eh.
Na'am. To, ke daga wace jiha ce?
Ni daga jihar Plateau State.
Wace karamar hukuma?
Pankshin Local Government.
Ƙauye fa?
Abordis.
Na'am. Ita uwar gidan daga wace jiha ta fito?
Kauyensu ɗaya da shi.
Da shi marigayi.
Shi Eh.
Kuma kin ce a naki korafin kin ce da Biyayya da sauran ƙannanta ne suke ta sai da kayayyakin nan.
Kanninta. Eh.
A ina kika samu labari cewa suna ta sai da wa'annan kayayyakin?
Eh, samun labarin shine yanwan mijina suna anguwa ɗaya, domin su suna ta wuraren Federal Road a Karatudu, a wurin suke. To nakan samu labari din a wurin yayin mamacin, domin suna anguwa ɗaya.
Suna anguwa ɗaya. Wa'annan list na kayayyakin nan da aka ce a kawo da kika kawo, kayayyakin da suke hannunki ne ko kuma gabaki ɗaya kayayyakin da marigayi ya bari a duniya kafin rasuwarsa?
Kayayyakin da ya bari duka.
Gabaki ɗaya?
Eh.
Wadda ke kike sane da kenan?
Eh, ina sane da shi.
Bayan da kika kawo naki, sun kawo nasu list ɗin da aka ce su kawo?
Bayan rasuwansa, bayan wata ɗaya ko wata 2, sai yayin suka bi suka tattambaye mu cewa idan akwai wani documents da da ya bamu ko muna sane da shi, sai mu faɗi. To kafin ya rasuwa din, ban san ko ya gane cewa zai rasu ba, ya kwashe su, waɗansu na cikin motan shi, waɗansu na hannu yanwan shi. So amma na gidansu kam ni ban sani ba, amma aka zo yin sacin gidana, babu komai, babu komai da aka samu a gidana.
Wato duk abubuwan da aka ce a bada duk kin bada naki.
Eh, kuma na san wuraren, domin kullum yana faɗi kuma yana nuna mana idan za mu fita. Idan mun je gona haka, domin shi manomi ne sosai. In za mu je gona yana nuna, kuma takardun ba ɓoye yake ba.
To masu kallon mu da sauraro, lokacin da muka fara sauraron ta a waje kafin mu kawo wannan shiri nan kai tsaye, na kira Biyayya na yi mata bayani, na ce mata ga fa korafin da mahaifiyarki ta kawo, duk da cewa ba wai ita ta haife ki ba, amma matar babanki ne, tana matsayin mahaifiyarki. Ga korafin da ta kawo a kanku da kuma abin da kuke mata. Ina so ke ki yi naki bayanin, domin wannan shirin da muke yi muna sauraron kowa. Ni na ji daga gare ta, zai kyautu a ce na kira ki nima in ji naki. Sai ta fara gaya mu cewa ita bata san wani abu dangane da wannan gadon ba, ba abin da ya sa shafe ta dangane da wannan gadon. Ita ta san cewa an yi rabon gado kuma an ba ma kowa gadonsa, amma ita ta ce wai bata yadda ba, wadda aka bata an ci zarafinta, an ci zalunta, domin haka za ta kai ƙara. Na ce haka? Na ce to yanzu abin da zai faru shine ki samu lokaci, idan ki samu lokaci sai ki taho nan gidan rediyo, domin ta ce tana Kaduna. Ya ce ki zo gidan rediyo mu zauna, don abin da muke yi mun fi son a ce an yi sulhu, domin wannan abin ya shafa gida ɗaya ne, bai kamata a ce a kawo shi jama'a su sani ba. Saboda haka a fito a yi magana. Ta ce min za ta zo, amma bari ta yi shawara da mahaifiyarta. To bayan mun gama wannan waya da ita, mun yanke waya, sai na ansa lamban ƙanin baban ne ko yayan baba?
Yayan baban.
Yawwa, yayan mai gidanta. Sai na kira shi, sai na gaishe da shi, shi ma sai na masa bayani, na ce ga kukan da Mama Rita ta kawo, ko ya sani? Sai ce mu a ai yana sane da wannan labarin. Ya ce an ma je har gidan sarki an yi rabon gado, kuma ya ba da izini cewa a ba mu kowa gadonsa yadda al'adan Gbagi ta kayyada cewa a raba gado.
Sai ce shi ni na yi mamaki, ai na zaci ma tuntuni an bata gadonta. Ta ce ba bata gadonta ba. Sai ce to me yasa baki gaya min ba? Ta ce baba ka san ni ba na son tashin hankali. Na yi ta haƙuri, na yi ta haƙuri in ga ko za su bani, babu wanda ya bani, shi yasa na kawo ƙara. Sai na ce ma baba to baba mun riga mun sa rana da su ita Biyayya za ta zo da mahaifiyarta da sauran 'yan uwan, sai a zauna tare da mama. Dan Allah ko kuma za ku iya zuwa? Sai ce in Allah ya da zai zo, don shi ma yana da abin da yake so ya faɗa domin ransa a ɓace yake da wa'annan yaran. Na ce to shikenan baba a yi haƙuri. Na ce baba wa'annan yaran ka ne, ka yi haƙuri. Na ba shi haƙuri, na ba shi shawara, na ce don Allah kada kai musu baki, kai haƙuri. Na san da cewa abin da suka yi bai dace ba, amma bari mu ji daga gare su. To ranar da muka sa za a zo a zauna a yi sulhu, ita Mama Rita ta zo, Baba Yaro ya zo da sauran 'yan uwan baba, amma Biyayya da mahaifiyarta ta can ɓangaren su ba su zo ba. Sai na kira Biyayya, na kira ta da farko bata ɗauka ba, na kira ta na biyu bata ɗauka ba, sai na aika mata saƙo yadda muke yi. Sai gashi ta ɗauki waya, sai na ce mata Biyayya, ki san da cewa yau muna da mun ajiye yau cewa za a zo na a yi sulhu dangane da wannan korafin da Mama Rita ta kawo a kanku. Ta ce eh ta sani amma ba ta da kuɗi ba ta zo ba. Na ce amma baki kyauta ba, ya kamata a ce ki kira ni sai ki gaya min. Yanzu ga iyayenki sun taso tun daga Kaduna, ba ma Kaduna ba, can ƙauye sun zo domin a yi sulhu. Ba nan, ai bai kamata ba. Yanzu kuɗin da suka kashe tun daga can ƙauye suka zo nan, wa zai biya su? Wa ita ba ruwanta ba, ita wannan matan kaza kaza kaza, maganganunta dai babu daɗi gaskiya tsakani da Allah. Amma dai na ce to ba damuwa, tunda dai ba mu ji daga gare ta ba, bari mu sake sa wata rana. Na ce to abin da zai faru, ni ba zan sa su baba su koma ba, zan zauna in saurari su baba, sai a sake sa ranan da zaki sake zuwa da iyayen da mahaifiyarki da sauran ƙannenki saboda a yi wannan sulhun. Domin muna so a yi sulhu, kuma don Allah muna so baba ya kwanta a kabarinsa ba tare da kullum ana tare masa, ana tare da shi a kabari saboda wannan irin surute-suruten akan gado ba. Ta ce to shikenan, ita za ta tambayi mai gidanta saboda ba ta da kuɗi. Ne ce in wannan sulhun yana da mahimmanci a gare ki, za ki taso ki zo. Ta ce to shikenan, za ta taso ta zo. Bayan haka sai na zauna na saurari su baba. Baba Yaro gaskiya ya nuna ɓacin ransa akan yadda 'ya'yan matan marigayi na farko take 'ya'yan suke yi. Ya nuna ɓacin ransa cewa yaran ba sa jin shawara, ko an yi magana ya ce duk wanda ya magana babu wadda suke ji, hatta sarki ya yi magana ba su ji ba, an je kotu yadda dai ta yi bayani haka baba ya bayani. Ce to baba ku yi haƙuri, ya ce tunda abin ya kasance haka ku yi haƙuri, mun sake sa rana da za a zauna na biyu a yi sulhu akan wannan al'amarin. To rana na biyun ta zo sai baba su ba su zo ba saboda yanayin jiki da sauransu. Sai na sake kiranta, da na sake kiranta bata amsa ba, sai na ba ma Samira, na ce Samira zan je ina da shiri, ki ta ni kiranta, idan ta ɗauka sai ki ce mata ni na ce a kira ta, muna jiranta dangane da wannan sulhun da za yi. Shine da na gama shiri na fito sai na samu Samira, sai Samira ta ce mun ta ce a ce mun wai ba za ta zo ba, mai gidanta ya ce kada ta zo. To inda muka tsaya kenan, shine na ce to bari na kawo wannan abun saboda jama'a duniya gabaki ɗaya su ji wannan labarin, sannan kuma za mu sake kiranta yanzu domin a ji nata magana. Na'am, in za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Mai police a taimaka mana da lambar Biyayya, yana ta ba da takardan yana baya saboda mu kira ta mu ji daga gare ta.
Okay, Aunty Maryam. To.
To ban san ko babanmu yana da abin da zai ce dangane da wannan sulhun da muka yi ƙoƙari mu yi amma abin bata ci tura ba. Na'am. Wani police ku ba ma babanmu abin magana. Ni kuma sai ta ƙoƙarin kiranta a nan. Na'am. Eh, a baba kai ne. Na'am.
To alhamdulillah. Anti Maryam, Allah kara albarka.
Amin ya rabbi.
Allah kara miki hazaka.
Amin.
Gaskiya kin ba da sha'awa ƙwarai da kika handle wannan case din. Allah kara miki taimako.
Amin.
Yan uwa, kun ga dai maganar gado ba musulunci ba Christianity ba kuma al'adun addinin gargajiya. Ashe illar ba addini take ba, a mu ne masu addini. Kenan halin mu ɗaya ne dukan mu.
Kusan da musulmin Najeriya da kiristan Najeriya da mai addinin gargajiyar Najeriya, mafi yawan mutane san ba bakera da handama. Allah sauke.
Amin.
Idan abin da wani bayar Allah ta faɗa a tarihin rayuwarta da mijinta haka ne, to kun ga in ka ɗauko ko abin da muka yi jiya da wanda aka yi shekaran jiya, sai ku suna kama da juna. Ko ba kama ne ba jama'a?
Na'am.
Suna kama da juna, duk abin kusan ɗaya ne. To wannan haɗama da son zuciya da ake yi ba za ta kai mutane ga ko'ina ba.
Ƙwarai.
In an baka abin da ba naka ba ne, ba naka ba ne ba fa. In ka ƙwace abu a hannun wani kame da shi naka, ba naka ba ne ba fa. Ba za ka more shi ba fa. Kuma yau a ce babanka ya haifi ɗa kamar da ya haife ka, kuma kai ka ɗauna kai ne kaɗai ɗa, shi wancan ba ɗa ba ne ba, kaga san kan yayi yawa. Matan na aure suka da mutumin nan, aure suka yi, ba zaman maza suka yi ba, kuma kowa ya san matar ce tun kafin ya mutu. Haka ne ko?
Haka ne.
Kina zaune ma a gidan shi. To saboda kaga babu wanda zai ci za a hana ki gado. Kuma in ma da a ce ki bar musu komai, to ai ba zai ishe su komai ba, kuma zai kare.
Ƙwarai.
Game da dukin ya kare. Saboda haka muna jan hankalin ita yar uwar ƴaƴanki wata ke a wajenki da sauran ƴan uwansu su yi haƙuri. Wannan gida ba gida na cin mutuncin kowa ba ne ba, gida ne na gyara al'amari. Burin ordinary president shine gyara al'amari.
Na'am.
A zauna lafiya, a fahimci juna. Yanzu zai yi daɗi 'ya'yan da suke hannun ita Rita da kuma waccan mata, idan aka zauna haka za su shiri kenan, za su zo junansu?
Na.
Haka ba za su samu shiri ba.
Na'am.
Amma idan aka zauna tebur aka sasanta, aka ba su haƙƙin su, an san 'yan uwan juna ne su. Kuma haka zaman lafiya kenan zai samu, wanda shi muke buƙata.
Haka ne.
Don haka muna jan hankalinsu, in suna jin mu, suna kallon mu, ko wanda suka san su, su faɗa musu wannan gida ba gidan titsewa ba ne ba, a'a, gida ne na kowa a bashi haƙƙinsa tsakani da Allah. Kuma ordinary president kowa ya san shi, ya shahara akan wani harka ɗin. Ba a karɓan koban kowa, ba a ci mutuncin kowa, ba a walakanta kowa. Kowa ana ƙoƙarin da sa shi akan daidai don a zauna lafiya.
Na'am.
Don haka bisa bayanan da ta yi, shi sarki ya yi ƙoƙari, kotu ta yi ƙoƙari, amma ai kotu iyakacinta hukunci.
Haka ne.
Dama masu zartarwa 'yan sanda ne. Ni a tana da ya kamata ku tafi 'yan sanda wannan hukuncin ne. Da ya kamata bi 'yan sanda ne takarda a ce ku je ku raba. Ko ta mai na iya haka ko? Haka ya kamata a ce an yi.
Na'am.
Domin ai 'yan uwan mijin sun ce yaran sun gagare su.
Na'am.
A ƙa'ida dama wa ya kamata ya raba gadon ne? Ba yin shi ba ne ba? To abin ya gagare su.
Ƙwarai.
Saboda 'ya'yan sun ƙi dan saurare su.
Na'am. Haka
Har ta tafi wajen hukuma. An je legal aid, su ma sun buga. To kaga wanda ya kamata da kotu ta yi, tunda ta yi hukunci, ai implementation 'yan sanda ne kamata su yi. Muna ƙara jan hankalin alƙalanmu masu albarka, don Allah hukunci in kun yi fa, wani lokacin kuna sare macijin ne, kuna kashe maciji ne, ba ku sare kan ba.
Kan ba. Ƙwarai.
In kun yi hukunci a kotu, ya kamata kuma ku tabbatar an zartas. Kun ga dai ga irin wannan case ta ci shekara guda kenan ko? A muna maganar judgment da kotu ta yi. Ya kai shekara guda ko?
Ya kai shekara.
Yi magana da abun magana.
Ya kai shekara 2 ga watan 5.
Wani wata ne aka yanke hukuncin?
An yanka hukunci shekaran da ya wuce, 2 ga watan 5.
2 ga watan 5.
Eh, wancan shekaran da ya gabata.
2014 24.
Yes, 2004.
And 24 dai.
Eh, 2024.
Yanzu muna watan 5 kuma.
Yes.
Kaga wasu shekara guda kenan.
Shekara guda.
Dan yanzu ga motar mai ya dawo. To kaga shi alkali ya bar takarda ya hukunci, to wa zai hukuncin kuma? Yan sanda.
Yan sanda.
Domin ai gidan da aka kasa aka zo kotu. Za ka ya ku alkali, don Allah ku haƙuri, ku saurara ku ji. Kun yi aikin ku shekara da shekaru ko wata da watanni kuna bincike, kun zartar da hukunci, kun baiwa matar ta kawo kuka wajen ku don bata da ƙarfin yi. An ci an yi passing judgment, to wa zai yi judgment din kuma? Ina da aka yanke mutum hukunci ɗauri, ya za a kai shi?
Gidan yari.
Gidan yari.
Na'am.
Ya shi kenan, wannan ma da aka passing judgment ya kamata a bin 'yan sanda to ga abin da kotu ta zartar, ku 'yan sanda ku je ku nemi malamai masana wannan addinin ko masu sarautar gargajiya, ku jagoranci hukunci, ku tabbatar an zartar da abin da kotu ta yi. Wani fahimta abin da ya kamata kenan a yi.
Na'am.
Ko abin da ya kamata kenan a dinga yi. Sau da yawa ba wani ne kaɗai ba, ana sa irin wannan judgment din, kotu ta judgment, amma tun da babu wani tsayayye a kai, a ji a burza abin. Kaga kotu passing judgment na kotu ya zama me? Ya zama shirme. Saboda me? Babu implementation, babu zartarwa.
Ƙwarai.
Da haka muna ji hankalin kotuna da alkalai, Ka gani wannan abun izina ne kuma darasi ne karara. Gashi da za mu so a ci ta zo da shi sai a sa a gani domin a tabbatar haka din, ko ba gama ne ba?
Haka ne.
Da a ciki zo da shi.
Judgment na zo da shi.
Ta zo da shi.
To ya kamata ina ganin in ya
Akwai shi a nan.
Akwai judgment din.
dace Domin mutane su gani, Allah taimake mu.
Na'am.
Mu san ko ƙwace abin akwai abin da zai kara. To alhamdulillah. Da haka ki haƙuri bayar Allah. Rita sunan ki ko?
Yes.
To ki haƙuri, in Allah ya yarda nan ki shigo cikin family.
Amen.
Duk duniyan nan daga nan har ko ina akwai dan uwanki a wannan family.
Amin. Amen.
Kuma in Allah ya yarda hakkin ki zai fito da yardar Allah.
Amin.
In Allah ya yarda.
Amin.
Mun gode.
Domin jagora Dr. Ahmad Isa tsayayye ne akan tunkuɗe zalunci.
Masha Allah.
Tsayayye ne akan tabbatar da gaskiya. Aikin da yake na dare da rana. Kuma tun da Allah ya sa magana ta zo na, in Allah ya yarda ki haƙuri za a samu aiki hakkin su insha Allah.
Amin sun mami.
Amma ki ƙara haƙuri kuma ki ƙara juriya. Su kuma wanda suka taimaka miki, musamman 'yan uwan mijinki, su ma su ƙara haƙuri. 'Ya'yan na 'ya'yansu ne. A ƙa'ida dama ai yanzu babansu baya nan, su ne iyayensu.
Haka ne.
Da haka bai kamata su rubarke su bar ke kaɗai kina wannan kai kawon ba. Ya kamata su ne mazaje su tsaya a yanzu babu ke ba. Idan Allah ɗauke ki shikenan sai yaran zama basu da kowa kenan. Kaga ya kamata su tsaya matsayin su na ƴan uwan babansu. Da haka ƴaƴan da ƴaƴansu ne. Da haka muna jin hankalinsu don Allah kada su gajiya, su tsaya kan ƴaƴan nan, su taimaka miki, su taimaka musu wajen tarbiyyantar da su da kuma sa su akan hanya. Da fatan Allah taimake mu.
Amin.
In za a gyara, Allah ya gyara mana.
Amin. Babanmu a gyara. Amin, amin. To zan kira Biyayya Sunday a cikin wannan shiri namu.
You're calling is on another call at
To lambar ta busy, babu mamaki kila an kira ta ko kuma akwai da suke sauraron wannan shiri sun kira ta suna mata bayani, amma bari mu sake kiranta kuma.
The person you are calling is on another call.
Ta. Lambar ta busy, tana kan waya. Na'am, to bari mu kira ta so uku domin so uku ne muke kira a nan gurin. To ina kiranta na uku kenan.
The person you are calling is on another call at the moment.
To na kira ta so uku amma tana kan waya. To masu kallo da sauraron mu, mun kira Biyayya Sunday so uku domin mu ji daga gare ta, amma lambar ta busy, wato tana kan waya kenan. Saboda haka abin da za mu yi, zan sake kiran Baba Yaro wadda na kira shi da farko ya yi bayani akan abubuwan da yake faruwa tsakanin shi da kuma yaran. To lambarsa zan kira yanzu. Baba Yaro. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Na'am. To Baba Yaro nake kira, wadda shine yayan marigayi, akan shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a wannan korafin da Madam Rita Sunday ta kawo domin a bi mata haƙƙinta da kuma 'ya'yanta guda biyu wadda ta haifa tare da shi marigayi. Wato ina kiran baba kenan. To na kira shi, shi ma na farko bai ɗauka ba, zan sake kiransa. Kuma kamar yadda babanmu ya faɗa, tunda abun ya kai haka, mutane da yawa sun shiga cikin wannan al'amarin domin a yi sulhu amma ta ki ci tura, za mu sanar da 'yan sanda domin su ɗau mataki a wannan abin. To ina kiran baba na biyu kenan. Idan bai ɗauka ba zan sake kiransa kuma na uku. Idan bai ɗauka ba, shi Sakoch zai ba mu shawara yadda za mu tafi da wannan al'amarin. To kira na uku kenan nake yi. Ina kiran Baba Yaro na uku kenan, wadda shi ne yayan marigayi. To kira na uku kenan, kuma ba tsammani yana kusa da wayansa ba, domin lokacin da na fara kiransa da farko kai tsaye ya ɗauki wayan. Ba mamaki baya kusa da wayansa, kuma yana da wannan lambar. Idan ya ga kiran na tabbatar da cewa zai kira ni. To Sakoch, Ban san ko kana da abin da zaka ce dangane da wannan abu. Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara miki basira, Allah kuma ya ƙara miki ƙarfin gwiwa akan wannan al'amari da ake yi.
Amin sama Amin ya rabbi.
Shi kuma mai gidanmu Dr. Ordinary Ahmad Isa, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya ƙara masa lafiya da dogon kwana.
Amin ya rabbi. Amin.
Allah ya raba shi da jin kunyan duniya da na lahira.
Amin.
Su kuma malamanmu da suke zuwa suna taimakawa wannan al'amari, Allah ya saka musu da gidan aljanna da dukkanmu gaba ɗaya, da wanda suka kawo ƙorafi da wanda kuma ake ƙorafi a kansu.
Amin. Amin.
Ina da wani ɗan tambaya guda ɗaya, madam.
Okay.
Lokacin da aka ba da wannan zantarwa na kotu, wanda court judgment kenan da turanci ko, da suka ƙi su baki naki gadon, tunda abin da kotu suka rubuta cewa a baki naki gadon ko, kin sake komawa kotun?
Ban sake koma ba. Ita ma lawyer na ta ce mu yi mu koma. Na ce mata gaskiya ni na gaji da zancen zuwan kotu, bari in koma kotu ba.
A nan kin yi kuskure, saboda abin da ya sa idan kotu suka zantar da hukunci, idan har mutum bai yadda ya yi abin da aka ce ba, akwai abin da ake kira enforcement. Wato kotu su ne za su sa jami'an tsaro su je su tabbatar an zantar da wannan hukuncin da kotu ta yanke.
Mataki.
To a wannan wuri gaskiya kin yi kuskure, kuma tunda har lauyanki ta baki shawara, dole ne za a sake komawa kotun nan a nuna ma kotu cewa su waɗanda aka yanke hukunci a kansu cewa ga abin da ya kamata su baki gadon ki ba su bayar ba, sai ki koma kotun. Idan kotu suka tura jami'an tsaro, ba su isa su ce ba za su baki gadon ba.
Na'am.
To a shawarar da zan bayar, ta sake komawa kotun, saboda akwai abin da ake kira enforcement, wato tabbatar da an zantar da abin da kotu ta yanke hukunci a kai.
To. Ta yanke hukunci a kai. Na'am.
Ina gani abin da za mu yi farko kenan yanzu, tunda har Allah ya sa tana da takarda da kotu suka zantar da hukunci akan wa'annan su wa'anda suke riƙe da gadonta.
To. Insha Allah.
Insha Allah za a bi miki hakkinki, amma mu bi ka'ida.
Na'am.
Idan muka bi ka'ida aka samu tangarɗa wurin, to a lokacin kuma in Allah ya dashi mai gidanmu zai san abin da zai samu mu yi a kai, kuma za a karɓa miki hakkinki da take da 'ya'yanki. Ki daina kuka.
Na'am.
Kuma duk wanda ya ci hakkin maraya tun daga duniya zai lalace. Wannan faɗin Allah ne, ba faɗin mutum ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka karki kuka.
Na'am.
Shi abin duniya mai karewa ne.
Haka ne.
Yawa.
To muna godiya, a tafa masa coach. To Mama Rita, zaki koma menene sunan kotun nan? Kotun da yi magana da Customary court a wace jiha?
Customary court. A Kaduna.
A Kaduna.
Sabon tasha.
To zaki sake komawa. Idan baki manta ba, kin gaya mana cewa shi sarki ya hada hadda wannan rabon ma da ya yi, kuma ya kai kotu domin ya nuna musu cewa shi karan kansa ma ya yi wannan hukuncin, ya sa wa'annan mutanen a yi rabon gadon saboda a baku haƙƙinku da ke da 'ya'yanki, abun bai tabbata ba. Za ki sake koma rubuta za ki kuma ba wai za ki je ki yi magana da baki ba. Za ki sake komawa ki rubuta, sai wannan hukuncin da kotu ta bayar wadda kika je da farko da kuma hukuncin da shi sarki duk zaki hada da wannan wasiƙan da zaki rubuta, sai ki koma kotu ki gaya wa lauyanki ya rubuta, sai ku koma kotu sai ku je ku bayar domin a zantar muku da wannan hukuncin da kotu ta faɗa.
To. Okay.
To, a tafa mata.
Thank you.